To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin yakan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a gida Najeriya ta hanyar siyasa, tsaro, tattalin arziki da dai sauransu. Inda mukan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum domin tattauna da su a cikin shirin. Idan lokaci ya samu, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokradiyya take tattaunawa a wasu wato a sassa na duniya. Na kuwar kullum suna na Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin yana tare da bakoncin Honorable Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda ke matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa mai fashin baki da sharhi akan al'amura na yau da kullum. Hakanan kuwa a cikin shirin za ku ji muhimman batutuwa da za mu tattauna wanda jiya ba mu samu muka tattauna tare da shi ba. A dai cikin yau shirin, insha Allah rabbi, muna sa ran isowarsa daga nan zuwa kowane lokaci. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ranar sai mu ce a dakace. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda muke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kamar da na shaida muku cewar a yau shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma dan kasuwa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda kuma ake ci gaba da damawa da shi a cikin jam'iyyar ta PDP, wanda kuma yake daga jihar Gombe. Honorable, barka da shigo a cikin shirin.
Barka da Abdul Fatah.
Na'am, to alhamdulillahi, bari mu fara da manya-manyan abubuwa guda biyu zuwa uku za mu kalla. Na farko za mu duba batun maganan a wata baiwar Allah. Ban sani ba ko ka ci karo da wannan bidiyo da yake ta ya kare da kafin shafukan sada zumunta da manyan jaridu, wanda tun ranar Asabar yake ta yawo, matar wani soja da aka tsare shi kusan tsawon shekara 6, da irin azabtar wanda aka yi masa, da irin har yadda ya samu taɓin hankali da ya makamantansu. Wannan yana daga cikin abin da za mu tattauna. Sai kuma batun maganan mu leƙa arewa maso gabashin ƙasar nan, jihar Borno, inda batun magana ambaliyar ruwa ya haifar da asarar rayuka da kuma asarar dukiyoyi, da kuma irin yanzu guduma wanda ake tara wa jihar zuwa yanzu. Za mu leƙa mu gani shin wannan guduma da ake bayarwa din, da ake bayarwa hannun gwamnatin jiha, tallafin zai isa hannun talakawan jiha din wanda abin ya shafa. Abu na biyu, sai mu leƙa mu ga zargin da gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya yi wa shi ƙaramin minista Bello Matawalle na cewar ana yana zarginsa da wawushe kuɗin jihar akalla naira biliyan 270. Sannan kuma a ciki za mu tattauna batutuwan da suka shafi harka na abin shafi tsadar rayuwa da kuma wato siyasa, musamman ma jihar Edo da ake ganin cewa a ranar Asabar ne za a shiga fagen gwabzawa tsakanin wato jam'iyyu dai daban-daban da suka nuna sha'awar shiga takara din. Honorable, bari mu fara da wannan magana na ita wannan baiwar Allah, domin ma ya cewa faɗuwa ya zo daidai da zama, kasancewar matashin na ɗan Najeriya ne kuma aikin ƙasa yake, kuma ya fito ne ma daga jihar ka. Na san cewar inda a ce kujerar da ka nema a baya na nemi ka zamo dan majalisar wakilai wanda za ka wakilci misali Gombe, Kwami, Funakaye, na san iwar haka da kuna ɗaya kan gaba wajen ganin cewar me ya kamata a yi zuwa yanzu, watakila da an yi nisa. Me za ka iya cewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato Abdul Fatah, abun al'ajabi ne, abun bacin rai ne, kuma abun takaici ga wannan abun da ya faru da muka ji shi kuma muka gani. Na saurari bidiyon shekaran jiya da safe.
Na'am.
Wato ina jin bidiyon, ban san iya adadin irin bacin ran da na ji ba.
Subhanallah.
Hawaye kawai zuba min yake yi. Shin irin wannan abubuwan da suke faruwa a gidan soja, nashi ne ya fito? Ba mu san adadin mutane da aka yi wa irin wannan cin mutunci da cin zarafi ba, amma nashi ne ya fito. Tabbas na san akwai abubuwa da yawa da suka faru a gidan soja fiye da wannan sun faru.
Na'am.
So gaskiya, maganan gaskiya, Shi wancan shugaban abin jami'in sojan da ya sa aka sa wannan bawan Allah cikin wannan yanayi, a matsayin shi musulmi da ake kirari kuma mutumin Jigawa, wannan al'amari bai mana daɗi ba. Sallah bawan Allah na ya ce ya je ya yi fa. Ka aje mutane tsawon awanni a waje, lokacin sallah ya yi, ya je ya yi sallah ya dawo. Ka zo ka ce sai ka sa shi cikin wannan fitina da tashin hankali. In dai wannan haka da gaske abin da ya faru kenan, to gaskiya ya kamata shi ma a hukunta shi. Ya kamata a ce a hukunta shi sosai, shi ma ya san zafin raɗaɗin da wannan bawan Allah ya ji. Don gaskiya rashin imanin da rashin hankalin ya kai. Ta ya za ka yi ka saka mutum wai har kana ikirarin cewa sai ka kashe shi? To me yasa baka harbe shi ba kawai lokaci guda ya mutu da irin wannan azabtarwa?
Na'am, to.
Wannan ko makiyinka ne ka kama kai wa wannan irin azabtarwan, ai ya kai.
Na'am.
Me yasa bai je ya kama irin Boko Haram da bandit ya musu irin wannan azabtarwan ba?
A honorable, mu kalli gundarin labarin da ita wannan baiwar Allah ta kalla, wanda kuma ka ce ka saurari abin daga farko.
Na'am.
Wasu irin tsakure za ka iya mana shi wanda za ka iya mana fashin baki a kai? Musamman ta yi wasu maganganu, ta yi magana misali irin yadda tsakaninta da shi, ta yi magana batun tsakanin yadda iyayenta suka nemi su raba su, ta nemi yadda iyayensa suka guje ta, ta nemi yadda irin ta ringa jajircewa da irin sana'an da take da shi.
Sosai. To, wato ya kamata mu ja hankalin iyaye gabaki ɗaya. Ba wai kome ne don ɗanku ya shiga ciki ba ko kuma ɗan sarkinku ya shiga cikin wani yanayi ba za ku ce ku ƴarku kuke so ko kuma kawai ƴarku za ku amsa a hannunsa. Ya kamata ku duba ginuwan soyayyar nasu izuwa wannan lokacin auratayyan da har suka yi aure. In ba abu ne da ya aikata da ya saba wa dokan tsarin musulunci da tsarin ƙasa ba, bai kamata a ce an guje su ba.
Na'am.
Sai dai in abin da ya na haramci ne ga addininsa, ga dokar ƙasarsa. Da kuma wannan abun ya tabbata cewa babu mafitan da zai yi, babu wani abin da za a yi sai dai a kashe shi ko kuma wani abin nan. Shine za ku iya ba wa ƴarku shawara da irin ta rabu da shi ko kuma a raba auren domin ya riga ya kai ga wannan lokacin. Amma irin wannan lokaci, yarinyar da take buƙatan kulawanku da abin nan ɗinku a kusa da ita, amma shine a lokacin da take buƙatan su a lokacin suke gudunta. Ya kamata iyaye su duba, su farga, su koma su rinƙa duba irin yanayi. Da a ce zama ya yi wani hamshakin mai kuɗi a wannan lokacin, za su guje ta? Kaga ba za su guje ta ba. A lokacin za su ƙara janyo ta jikinsu saboda mijinta wani abu ne. So saboda haka kada ku guji ‘yarku domin mijinta ya shiga halin talauci ko ya shiga halin wani ƙuncin rayuwa ko kuma wani abin nan. Ita so daban ne. So na gaskiya baiwa Allah nan ta nuna wa wannan mijin nata. So na gaskiya na haƙiƙa wanda ake nema to shi ne ya bayyana a gare ta.
Na'am.
Kuma Allah bai batta haka ba, sakamakon gudunta da iyayen da yan uwan mijin suka yi, shi yasa Allah ya bata mafita har ta kai ga wannan wajen har abin ya fito ga fili.
Na'am.
Don da a ce sun maybe wataƙilan sun ɗan yi abin nan ɗin kulawan nasu ko kuma ba su nuna mata wannan abun ba, wataƙilan da ba hakan bai biyo baya ba, da abin bai bayyanu ba.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
So amma alhamdulillahi, duk da iyayensa, wasu daga cikin dangin iyayen nasa suna goyon bayanta yadda ta faɗa.
Na'am. Mm.
Akwai masu goyon bayanta jikin jajircewan da take yi.
Ƙwarai.
Ita kuma uwar da uban su kuma burin kawai menene ya mallaka, menene yake da shi account ɗin shi, tana amfani ta daina amfani da shi.
Subhanallah.
Wanda hakkinta ne ta yi amfani da shi ma in ma abin nan ne, hakkinta ne ta yi amfani da shi domin tana da 'ya'ya tare da shi.
Ma yana da shi. Mm.
Dole ne ta ciyar da shi, ta ciyar da 'ya'yanta, ta ciyar da kanta tun da bata bar jikinsa ba.
Na'am.
So ina kira ga iyaye da 'yan uwa da abokan arziki su kula dan Allah, su rinka janyo 'yan uwansu ko kuma 'ya'yansu ko kuma wani nasu da nasa ya samu ya shiga wani iftila'i.
Na menene kiranka, wanda tuni ma an ga cewar ita rundunar tsaron ƙasar nan, wato abin ya ja hankalinta, tuni ta tsunduma ta kuma ce ta tabbatar da cewar za a yi adalci, nan ba da jimawa za a bi wannan labarin nata kuma a duba a nemi haƙƙoƙin da ya kamata a duba a gani.
Su rinka janyo su.
Sannan kuma menene kiranka ga ita rundunar sojin, saboda watakila wannan kawai abin da ya fito fili ne, watakila ba za a rasa irin ƙananu ƙananu ba, domin wasu sun fara faɗe-faɗe a kafafen sada zumunta, wani ma har ya bayyana cewa wanda ya yi masa wannan abu, wani ma haka irin haka ya yi abu kaza, ma'ana an shaidi wannan mutumin da irin waɗannan abubuwa da cin zarafin mutane da dai sauransu. Menene kiranka ga majalisar wakilai, wanda tuni shi Honorable Usman Gagdi, wanda shine shugaban kwamitin wato a mai lura da rundunar sojin ruwa na Najeriya, tuni su ma sun magana ta shiga majalisar ƙasa kuma sun tabbatar da cewa za su bibi wannan al'amari da dai sauransu?
To, kamar yadda na faɗa ɗazu ne, in har bincike bincike aka gane cewa bawan Allah nan yana daga cikin abun da halinsa ne da abun da yadda yake yi. Shi yasa na ce maka ka farko, na ce akwai abubuwa da yawa da suke faruwa gidan soja.
Na'am.
Maybe ba kan shi kaɗai ba, ba kuma wannan kaɗai aka fara yi wa ba, akwai waɗanda aka yi wa da yawa. So in dai an tabbatar da wannan abun na faruwa, ya kamata a yi sanitizing ɗin gidan soja, a gyara abinan dokokin gidan soja, a tabbatar da akwai kula da tsaro. Domin in har suka ci gaba da yi wa ƙananan sojoji haka, ina musu tsoron ran da ƙananan sojojin za su yi bore kan manyan su nemi halaka su ga baki ɗaya.
Na'am.
To saboda haka kullum su ne masu gadinku, su ne cook ɗinku, su ne direbobinku, su ne kome naku, su ne kai iyalanku makaranta, yaranku, wani ka kome naku na hannunsu.
Su ne komi naku na rayuwa.
Amma kuma ku rinka gallaza musu haka, kuna nuna musu wannan. To rai gare shi, a cikin abokansa akwai waɗanda suke jin zafin wannan. In akwai haka haka ana faruwan hakan na faruwa, to billahi ladhi wata rana za a samu martani a kai. To da zaran an fara samun martani kuma an gida ya ɓaci.
Gida ya ɓaci.
An san gidan soja da tarbiyya da ladabi da biyayya da tarbiyya da bin na gaba.
Da ladabi da biyayya.
Amma bai kamata a ce wannan bawan Allah batun da kaji an ce ma ya taɓa yi wa wani a bayanin akwai waɗansu da yawa.
Ƙwarai.
To gaskiya ya kamata a kira shi, a ladabtar da shi, a hukunta shi daidai da hukuncin da ya yi wa mu da wayannan. A duba kundin tsarin gidan soja da kundin tsarin ƙasa, menene ya faɗa in mutum ya aikata irin wayannan abubuwan ba bisa ƙa'ida ba, ya kamata a hukunta shi shi ma daidai yadda ya kamata. In ta kama ma a cire mai uniform ɗin shi, a cire mai ɗin shi, ko kuma ana son akwai abin da ake wani lokacin demoting da ake wa mutum.
Na'am, a rage masa matsayi.
Daidai yawwa, duk wannan yana daga cikin abin hukuncin gidan soja. So ya kamata a duba kuma a hukunta shi da daidai da aikin da ya yi.
Na'am.
Yau.
Baya ga haka, mu kalli turka-turka tsakanin Ali wato matatar man Dangote da kuma wato kamfanin mai na NNPC na Najeriya, wanda da jimawa ka jima kana yin fashin baki akan wannan abu. Gashi ya kai ga cewar shi kamfanin NNPCL din tuni sun kai tankunan su kusan 300 sun loda mana na wato da Aliko Dangote, wanda amma kuma an samu baki biyu, an samu ko tufka da warwara, ba mu san wanne za mu kira ba. Ita NNPCL ta ce ta sayi wannan man naira 898 a wajen kamfanin Dangote.
Takwas.
Kamfanin Dangote ko sun ce ala hayyalin su fa ba su san da wannan magana ba, ba haka suka yi da su ba. Talaka ya gagara gane cewar ina ake nufi, wanda da ana tsammanin cewar idan man Dangote ya fito ana ganin sauƙi ya samu, kuma sai ga halin da aka tsinci kai.
To wato bari wani abun da na yi observing a cikin wannan tafiyan gabaki da kullum nake magana. Problem ɗinmu a ƙasar nan, NNPC na daga cikin number one problem ɗin ƙasar nan.
Ta yaya?
Na faɗa kuma kullum ina faɗa. NNPC na daga cikin problem ɗin ƙasar nan. Saboda ba sa son gaskiya kuma sun ƙi gaskiya kuma ba sa son su yi adalcin da ya kamata su yi. Bai yiwuwa mutum na da shi ya gina abinsa yake ƙoƙarin abin nan, sayan man nan yake a hannunku, amma kuma ku kuke deciding mai farashin da ya kamata ya baku. Wato abin da na lura a wajen nan ko ni a tunanina, a ca da aka yi kwanaki na 'yan Najeriya da suka yi ca akan kamfanin NNPCL akan cewa to tunda Aliko zai fara abinan tace man bai kamata a ce a siyo daga wajen ba yadda ya faɗa. So yanzu logistic ɗin da aka yi da ake kashewa wajen siyo shi daga ƙasashen Turai zuwa Najeriya, daman shine ake ba da abin nan tallafin a kai. To yanzu an cire tallafin, an ce to yanzu a cikin ƙasa ana yin man. To tunda ana sarrafa man a cikin ƙasa, dole wa'annan logistic ɗin, harkan mota, harkan menene, harkan jirgin ruwa, harkan menene, duka ya fita, yanzu babu. To amma NNPC su da makarrabansu da waɗanda suke goya musu baya da waɗanda suke almundahanan tare sun ƙi yadda su sake wannan akalan, sun riƙe wannan akalan. Dole ko ta yaya sai sun murɗe, sun zalunci 'yan ƙasa. Shi yasa suka yi determining ɗin man dole dai sai ya fito a farashin da dai ko da a waje ka sayo shi a haka za ka sayi shi a nan. Abin da suka yi kenan. So sun riga sun sani, sun yi packaging, sun yi abin nan ɗinsu, sun yi ƙara ƙarin Yau a kwaskwarimansu sun ƙara abin da suka ƙara, dole sai ka saye shi a kaman yadda ake in an kawo shi daga waje, haka za ka saye shi a ƙasa ma.
Tarko suka naɗa kenan? Yanzu ba shi da bambanci dai da wanda ake jigilarsa daga waje.
Bai da bambanci da wanda za ka yi jigilansa daga waje. So duk ɗaya ne. So abin da kawai na gani, shi yasa kullum nake magana, ma'aikatan NNPC su ji tsoron Allah. Kamfanin mai suke aiki, Allah na iya jarabtar su, man nan ya ƙona su kamar yadda suke ƙona 'yan Najeriya, ya ƙona su ƙurmus tun kafin tun a duniya kafin su je lahira. Duk dukiyar da ka tara, billahi ladhi, ba za ta maka amfani ba in dai baka kyautatawa.
Amma ba ka gani wannan addu'an yayi tsauri?
Ba wani zancen tsauri. Abinda suke wa 'yan ƙasa ne. Abinda 'yan ƙasa ke ji, in ɗan ƙasan in yau a sati guda ina shan man 120,000 a duk sati, 120,000 nake shan mai. To ka gaya min.
Wannan kai kiɗin kai kai
Ni kaɗai. Ba kai maganan wai a iyalin a motan gida ko kuma abin nan ba.
Kai yara makaranta da sauransu.
To ta yaya?
To.
Ta yaya za a yi sustaining rayuwar nan?
To amma ya kamata a ce ita NNPCL ta sanya wa Dangote farashi da kanta?
Nawa ake da biya? Abin da na gaya maka kenan. Ai da suka yi frustrating din shi, suka kai shi bongo, suka sashi har ya kai bongo ya fara wannan faɗe-faɗen. Nan ne suka ce to sun so wajen da suke buƙata.
Na'am, an zo wajen.
To An zo wajen. Saboda haka to tunda mun kai shi bongo ya fara faɗe-faɗe, to za mu janyo shi, za mu ba shi ƙa'idojinmu, za mu baka farashin da za ka saida a raran abin da kai kuma gada mun ka ba mu farashi, to mu kuma ga farashin da za mu ce. Abin da ke faruwa kenan ai.
Subhanallah.
Kowa ya sani wannan is an open business.
Ma'ana dai abin da ake yi dai a ƙasar wajen har shi yanzu ko ake so a yi shi a cikin gida.
Shi ɗin ne ake yi. Shi ɗin ne fa suke sake maimaita mana.
Irin wannan annoban da ake tafka.
Irin wannan ita ce suke sake maimaita mana.
To amma honorable, ba ka ganin cewar tunda a yanzu wannan kuɗaɗe, magudan kuɗaɗe da ake ɗauka da sunan logistics a tafi da shi waje, a je a tace a dawo da shi, yanzu ga abu cikin gida, shin kana ganin cewar tallafin nan ya dawo ma automatic tunda babu abun kashe wannan, ko kuma dai tallafin ma har yanzu babu ma batun magana tallafi?
Babu zancen tallafi yayi.
Me yasa to?
Ah, to tallafin ai ba a ma bari tunda abin ya dawo gida, ya kamata a nan ne sai a duba a gani, to gwamnati, tunda abu ya dawo gida, menene gwamnati za ta yi ta rarrage wa mutane raɗaɗi? Man nan ya yi tsada, ya tsada, kada a ce an saye shi sama da 300. A gaskiya kada a saye shi sama da 300. So batun lissafi, ashe tintinin da muke sayan mai 97, a'a 95, a'a 80 da wani abu, har ya kai 97.
80 da wani abu,
Da lokacin PDP ma 65 da yake. 65, 67. Ba haka Goodluck ya bar musu litan ba?
Haka Jonathan ya bari.
To ashe a lokacin hauka kamar ba gwamnatin ma bata san abin da take ba kenan. Bata san hanyar samun kuɗi ba. Ashe mahaukaciyar gwamnati aka yi shekara 16 nan na PDP kenan. Ba su san abin da ake ba. Ba su saka 'yan Najeriya cikin ukuba ba. Saka 'yan Najeriya cikin ukuba shine gwamnati? Ai ba shine gwamnati ba.
Wannan ukubar da aka saka 'yan Najeriya a ciki, billahi alladhi la ilaha illa, in ba a nemi mafita ba, 'yan Najeriya su nema wa kansu mafita.
Na'am.
Dole ne su nema wa kansu mafita, saboda bala'in da fitinan da tashin hankalin ya yi yawa. Ba za ka je gona ba ka yi noma ba, a hanya ba a bakka ba, a gida ba a bakka ba, kai abincin ci baka da shi. Yau ka fita ma ka hau motar da zaka je ka je wajen neman abincin ma ya zama aiki, baka da kuɗin motar. Ta ya za ka yi rayuwa? Ta yaya?
Na'am. To, amma shin kana ganin cewar yanzu 'yan kasuwa suna ganin sun fusata, suna ganin za su fara shigo da mai daga waje saboda suna ganin cewar man Dangote ya musu tsada?
A to, abin da nake faɗan kenan. In har man Dangote zai sayi da shi a wannan farashin da NNPC suka bashi, to kaga babu bambancin, gwanda ka je wajen ka je ka siyo man ma ka shigo da shi.
Ka san me ka siya, za ka
Ka san abin da ya fi maka sauƙi.
Na'am.
So dole regulation din ya ɓaci, babu regulation din. NNPC da makarabanta wanda suke haɗa kai su yi wannan abu sun nuna kawai su abin da suke so kenan. Dole a ƙuntatawa ɗan Najeriya su su ji daɗi. To muna nan da su za su mutum, kuma za mu haɗu gaban Allah, za mu ga abin da za su ga abin yadda za a yi da su.
Bayan balaguro da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi zuwa ƙasar waje, wato zuwa wata ziyara da wani taro, bayan ya dawo ya ziyarci jihar Maiduguri, inda ya je shi ya gane wa idonsa dangane da ambaliyar ruwa da aka samu saboda fashewar wani dam na Alau. Sannan kuma daga baya a wajen yayi ya gabatar da jawabi inda yake cewa wannan bai kamata a ɗaura alhakin akan kowa ba, wannan makaddari ne daga wajen Ubangiji. Har ma ya yi fatan cewar za a samu wato gudumawa daga sassa daban-daban, kuma gwamnati ya ce gwamnati tarayya za ta taimaka da abin da ya kamata. Sannan kuma akwai jihohi daban-daban da kuma abubuwa wanda labari yana zuwa mana a safiyar yau, a shi wato shahararren dan kasuwan na tajir na wato Aminu Dan Tata ya kai ziyara wato jihar ta Maiduguri, har ya ba su biliyan 1 da miliyan 500, wanda an samu irin su Alhaji Ali Atiku Abubakar ya ba da miliyan 100, jihar Yobe miliyan 100, jihar Kano miliyan 100, ga jihar Gombe miliyan 100, ga jihar Adamawa da dai sauransu, banda ƙungiyar daular Larabawa da dai sauransu. Mutane suna ta yanzu abubuwa sun fara fitowa dangane da shakku da suke ji dangane da waɗannan magudan kuɗaɗe da ake turawa gwamnatin jiha kai tsaye. Suna ganin cewar me zai hana a yi wata gidauniya ko kuma a samar da wasu dattawa wanda aka aminta da su domin shiga yanayin nan na ganin cewar haƙoƙin nan sun je waɗanda suka cancanci abun nan.
To, wato Najeriya wace irin ƙasa ce wanda ba mu san gabanmu ba, ba mu san bayanmu ba.
Subhana.
Allah ya haɗa mu da shugabanni da sai yadda suka yi da al'umma. Abin takaici ne da abin baƙin ciki a ce irin wannan iftila'in da ya faru da za a kawo kuma tallafi, a ce wani ya yi bakere a kai ya zauna, duk da dai yanzu ake kawowa. Amma ya kamata a ce Gwamna Zulum, mutane da yawa suna mai kyakkyawan Zato.
zato.
Mutane da dama suna mai kyakkyawan zato, duk da dai mun san abubuwa da yawa a ƙasa.
To.
Amma dai mutane da yawa, mutanen al'ummar Najeriya, in kai maganan Zulum daga wani sassan za su ka ji suna mai kyakkyawan zato. Ya kiyaye, ya yi ƙoƙari ya yi utilizing ɗin wannan resources ɗin da aka bashi, ya kyautata wa mutanen nan da iftila'in nan ya faru gare su. Wayanda gidajensu suka rurrushe, a samu wani waje a giggina musu, ko 2 bedroom ne zuwa 3 3 bedroom, a yi sauri a giggina musu. Wanda muhallin suna nan, a'a, kasuwancin suna nan, wayansu kasuwancin ne ruwa ya tafi da shi da sauransu, ya ɓata shaguna, a yi ƙoƙari a tallafa musu. Kada ya aje kuɗin nan ƙarƙashinsa. In zai wakilta, in ma wata gidauniya aka haɗa, aka ce an ɗauko waɗansu dattawa an ajiye an haɗa, gwamna na da ƙarfi a kansu. Ya ce ku kawo abin nan ko kuma ga yadda nake so ku yi. Amma dai muna sa mai tsoron Allah, ya kiyaye, ya ji tsoron Allah.
Wannan fitina ba ta fi ƙarfinsa ba. Shi kansa bai fi ƙarfin fitinan nan ta faru da shi ba personally a gidansa. So saboda haka ya kiyaye, ya ƙoƙarin yadda ake kyautata mai niyya, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da kuɗin nan yadda ya kamata, ya ba mutane hakkinsu. Yawwa, ba kuɗinsa ba ne ba, ba shi ya nemo su ba, mutane ne, al'umma ne da gwamnoni suka kawo tallafi domin a tallafa wa mutane. So ina mai wannan kira kuma ina mai fatan zai yi haka.
Na'am. Idan muka kalli jihar Zamfara, ka ɗauki misalin abin da shi gwamna aka jiyo shi yana ana tattaunawa da shi a jiya a cikin shirin wato siyasa na wato gidan talabijin na Channels, inda ya bayyana cewar akalla yana zargin wato tsohon wato gwamnan jihar kuma ƙaramin minista a yanzu Bello Matawalle da wawushe dukiyar jihar akalla naira biliyan 270, wanda hakan abun ya zarce tunani, ya wuce kima, ya wuce wasu ababe da yawan gaske. Shin me ya kake kallon wannan al'amari, a ce mutumin da ake zarginsa da waɗannan magudan kuɗi a yanzu kuma a ce minista ne, ministan ma har na tsaro?
To, kamar yadda na ce maka, Najeriya wata irin ƙasa ce. Amma ni in zan kira mai girma gwamna Dauda Lawal Dare, in zan kira shi ya ji, ina jan hankalinsa ya rufe wannan kundin, ya yi focusing a gina Zamfara da abin da ke faruwa a Zamfara. Domin abin da ya faru baya ba ka iya dawo da shi.
Ya riga ya faru.
Ya riga ya faru. Ko nawa ko ya za ka yi, ba za ka iya dawo da kuɗin nan aka Asusun Zamfara ba.
gaba ɗaya ba.
Amma ka ja layi, kai ka nuna kai adali ne, ka ga menene za ka iya yi wa mutanen Zamfara da abin da ke ƙarƙashinka da kuma abun fitinan da ake fama da shi nan na su bandit ɗin nan, ya za ka yi ka kawo ƙarshensa? Ka sa hankalinka a wajen, ka gina ilimi, ka gina harkan kiwon lafiya, harkan tsaro da harkan noma. Abu hudun nan ka samu ka gyara su a Zamfara. In ka yi wannan, ka bar maganan flyover da ka ɗauko da abin nan. Zamfara motoci nawa ne a Zamfara? Wane abin nan ake daga ake gina flyover? Wato akwai wani lokaci da yawa su gwamnoninmu suna kullum muna magana focusing akan impacting ɗin abin da ke rayuwan zai gyara rayuwan ɗan ƙasarka, shi ya fi mahimmanci a gare ka da abin da zai kawo maka wai ka ce wai ka gina, wai kai ma kana da abu kaza.
ɗan ƙasa.
Ka yi abin da za a gani 'yan ƙasarka suna alfahari da kai, suna jin daɗi, suna annashuwa, suna jin daɗi. Ka yi musu ilimi, ka ba su ilimi, ka ba su harkan tsaro, ka ba su harkan kiwon lafiya, tukuna ka ba su harkan noma. In ka ba su wannan, to ka gama da kowane ɗan mutum a jiharka, saboda abin da ake buƙata kenan. So in kai focusing wannan, ka gyara wannan, shi kenan. So ya focusing kawai na gina Zamfara. Abin da shawaran da zan bashi kenan. Yawwa.
To banda nan, mu leƙa jihar Edo da ake ƙoƙarin gudanar da zaɓe zuwa yanzu, duk da jimawa da aka yi ana ta sato kasa ta tsaye, ana ta fama dai da ko'ina, har da zargin Malam Nuhu Ribadu da shi shugaban jam'iyyar PDP a jihar ta Edo, da zargin Malam Nuhu Ribadu da shirya manakisa da wannan, har shi Malam Nuhu Ribadu ya yi yunkurin wato ya yi zargin cewar ma zai je kotu domin wanke kansa da dai makamantansu. Ya ke kallon zaɓen? Shin kana kallon wannan zaɓe jam'iyyar PDP za ta iya wato yin tasiri?
Daidan bizinin ta'ala, jam'iyyar PDP ita ai bata da abokan hamayya. In ka'idan zaɓe za a je a Najeriya, babu wanda zai ɗauki ƙuri'arsa ya ce zai dangwala wa APC a situation ɗin da ake ciki.
Me yasa, bayan suna cewa sun kawo ababen more rayuwa?
To sun kawo ababen more rayuwa, gaskiya ne. 'Yan Najeriya kun ji kuma kuna more rayuwan. So kun ji abin da APC suka faɗa, sun kawo muku abubuwan more rayuwa, kuna nan kuna ta more rayuwa. So wannan masifa da iftila'i da bala'in da aka samu a ciki shine more rayuwa.
So mun ji shine more rayuwa. To mu je filin ƙuri'an mu gani in har wannan shine more rayuwa. So muna fatan mu gani yadda za su yi su ci zaɓe.
Na'am.
Ai bai yiwuwa a yanzu a situation ɗin nan da ake ciki wai a ce wai abin nan. Duk wanda ma ya ɗauki katin sai je dangwalawa APC, lallai ya tabbata jahili wanda bai san abin da yake ba, kuma bai da kishin kansa, ballantana wani nasa.
Ta wani ra'ayi ne watakila.
Duk ra'ayinka, duk ra'ayinka, duk ra'ayinka, ba zai yiwu a ce wai ka zo ka shiga cikin waɗanda cikin wanda Allah ya la'anta ba abin nan ba.
To.
La'anannu ne.
Saboda me suka zama la'anannu?
Wanda bai san darajar ɗan adam ba, wanda bai san darajar abin da yake mulka ba. Allah fa ya riga ya faɗa mana yadda ake mulki. Adalci shine mulki.
Gaskiya ne.
So ka gaya min tushen adalci a cikin mulkin APC tun daga zuwan Buhari har zuwa yanzu.
To kai ba gani ba?
Ina adalcin? In akwai kuma, ka gaya min ɗaya daga cikin adalcin da suka yi tun daga mulkin Buhari zuwa yanzu.
To ni ba magana da mai yawon ba, mai magana da yawon APC ba ne, amma mun ji suna ta faɗa cewar abubuwa sun yi abubuwa kaza, ga ayyuka nan suna ta yi.
Me suka yi?
Haka suke cewa.
Kashe mutanen da suke yi shine adalci?
A ga tallafe-tallafe ana ba da tallafin shinkafa.
Wani tallafi? Menene tallafin da kullum na gangaya musu? Tallafi da ake cewa da aka ce ana baku, za ku zo ku biya har kuna kukan jini.
Shi ma tallafin shinkafa da aka ci yanzu?
Gashi na yana biya.
Ta ina ake biya wani rabin?
Awa, ana biya mana.
Kar ka sa cikin 'yan Najeriya ɗorin ruwa dangane da wannan magana da kake.
Buhu nawa kuka ansa? Ina buhun shinkafan da kuka aka baku, ina yake yanzu? Kun kashe shi, kun ci, kun kashe shi. So kun kashe shi, ina makomar shi? Ya wuce.
To.
Yanzu ɗan Najeriya kukan jini yake yi, yana neman mafita.
Kowa ya ci ladan kuturu kuma sai ya masa aski.
Sai ya masa aski.
To.
Dole ne.
To lalle fa. To baya ga waɗannan batutuwa, mu kalli sha'anin tsaro. A kwanakin satin makon da ya gabata ya kamata mu tattauna akan batun a kashe wannan kasungumin ɗan bindiga daga jihar Zamfara, wanda duk na ji a tattauna da aka yi da shi Bello a shi Dauda Lawal Dare ya tabbatar da cewar nan ba da jimawa ba za a ji labarin kama shi Bello Turji ko kuma kashe shi. Me za ka iya faɗa dangane da wannan gagarumin nasara da sojojin Najeriya suka samu?
To alhamdulillahi, haka muke so su ci gaba da jajircewa domin zakulo wayannan mutane wanda suka addabi arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya.
Na'am.
A rinka zakulo su lungu sako inda suke, ana ɗaukan fansa a kansu. Abin da ya kamata a yi kenan domin a samu zaman lafiya, a samu arewacin Najeriya ta zauna lafiya, har a ce za a yi noma da zama a ci.
Na'am.
Yawwa, so ina jinjina musu kuma ina musu godiya da wannan, kuma insha Allahu nasara na tare da su, a koda yaushe za su ci gaba da samun nasara.
To ana nan ana ta kaɗawa dai inda aka jiyo ɗan takarar jam'iyyar APC, ɗan takarar jam'iyyar a Labour, wato Peter Obi, a kwanakin baya ana kamar ya amai ya lashe na yana cewa shi yana da burin zai iya zamowa mataimakin shugaban kasa ma kowa inda aka samu wanda ya fi shi cancanta.
Na'am.
A yanzu kuma jaridar Punch ta rawaito cewa ya ce shi bai yi wannan maganan ba, ba wanda zai yi takara, kuma shi ma zai yi takara din da kansa. Shin kana ganin cewar waɗannan maganganu a daidai wannan lokaci, kana ganin zai iya kai labari?
To ni ka san kowa da irin yadda yake kallon kansa. Peter Obi ba zan iya ce mai wani abu ba, amma dai ya sani mulkin Najeriya zai mai wuya.
Me yasa ka faɗi haka?
Zai mai wuya saboda ƙabilar da ya fito daga ciki, kuma saboda tun farko su sun nuna cewa su ma ba sa son zaman lafiya a ƙasa. Kuma a irin yadda ya taho ɗin nan a ɓangarancin addini kaɗai ba zai kai shi ga nasara ba.
Na'am. Ya ishe taka masa birki.
Yawwa. Siyasan Najeriya, za ka ci Najeriya, ba wai ɓangarancin addinanci ake yi ba. In addinanci za ka yi, ba za ka taɓa cin mulki ba. Amma ka fito ka taho ka samu zai in ya samu wanda za su haɗa ƙarfi da ƙarfe, wanda aka san shi sananne ne, wanda an san shi jajirtacce ne shi ma, Wanda yake da kishi ƙasa, in za su haɗu su kawo wa Najeriya ci gaba, to abu ne mai sauƙi, abu ne da za su iya ci. Amma in ya ce wai shi ya daga cewa shi ne zai fito takara, ba za mu sake maimaita kuskuren da aka yi ba akan Buhari, akan cewa kowa na ganin cewa shi ne kaɗai mai zayan da zai kawo canji a Najeriya, aka zo aka faɗa hannun shaka. To the same thing shi ma kansa Peter Obi, inda yana ganin shi ne mizayan da zai canza Najeriya, to the same thing ne, shi ma ya riga ya yi failing tun kafin ya zo, saboda ba zai iya ba, kuma ko an bashi ba zai iya ba. Baka cin shugabanci kai kadai, dole sai ka samu abokan tafiya. Ba addini, babu bangaranci, babu kabilanci, haka ake yin siyasa. Yawwa.
A honorable, har yanzu majalisar ƙasa an ji su ta yi shiru kamar ba majalisar ƙasa a ƙasar nan. Me yake faruwa?
Majalisar ƙasa ko majalisar aljihu?
To ya me yasa ka faɗi
Daman mun faɗi wannan, mun sha faɗa kuma muna kan faɗa.
Tun ranar da aka rantsar da ita.
Tun kafin ma a rantsar da gwamnatin muka ce in dai su Akpabio za a saka a gaba, to za a zo a dawo ana Gwanda Ahmed Lawan akai, Gwanda Ahmed Lawan. So in lalacewa ta yi cewa an ce Gwanda Ahmed Lawan kam, ai lalacewan ta kai lalacewa. So yanzu lalacewan ne, ƙarshen lalacewan ne ya kai ga iftila'in da ake ciki. Ana tunanin shi ya sa ka je su shiru, a sun yi shiru, duk bala'in da ake fama nan ba ka ji muryarsu.
Na'am. Baya ga wannan, mu ɗauki abin da mu tattauna da shi na ƙarshe a wannan ɓangare ɗin kafin zuwa ga masu kallo. Ku 'yan siyasa sau da dama kukan fito ku ce za ku yi wasu ababe kaza da kaza, in gwamna ne, in ɗan majalisa ne, in sanata ne, kafin an kankara lokaci guda ka ga mutum da zindime miyan gida, zindime mu mota, wanda da shi da can bashi da shi. Sau da dama ana zargin 'yan siyasa da kwashe dukiya su je suna gina wata ƙasa, sun sayi kamfani a wani waje ko kuma sun gina gida. Kai wata rana ma in mutum ya mutu, dawo da waɗannan kuɗaɗe ɗin sai ya zama yin aiki. Ina gizo ke saƙa?
To ai rashin kishin ƙasan kenan da rashin sanin me ya kamata. Na farko dai kuɗin nan ba ka kai ba ka je da su lahira ba.
Ko ɗaya.
Na biyu, baka shekara sama da shekara 70, 80 a duniyan nan yanzu, a yanzu kam sai wanda Allah ya ba wa tsawon rai shine zai iya kai 90. Ɗarin ma sai baka iyawa a zamanin da muke ciki yanzu. To sai kai ta satan kuɗi kana zuwa kana gina wata ƙasar da ba taka ba, wanda yau kuɗin nan a ƙasar ka ka samu, ka ɗauke su ka je ka kai su wata ƙasa, kaga akwai rashin kishin ƙasar taka. Shi yasa na ce ni ina daga cikin waɗanda suke a abin nan neman a kafa dokar da duk wanda ke da dual citizenship,
Yake da shaida zama na wata ƙasa,
shaidan zama ɗan ƙasa na wata ƙasa, to a haramta mai wata kujera a ƙasar nan gabaki ɗaya.
Ko me dalili?
Ko menene? Saboda shaidanka na samun zama ɗan ƙasa na wata ƙasan ya nuna cewa ba dole ba ne ba kai kishin ƙasarka ba. Ba dole ba ne ba duk in ma ƙasarka za ta toye, kana da wata ƙasar da za ka je ka koma ka zauna.
Tunda kana da ƙasa biyu.
Kaga babu kishin nan. So in ba an cire wannan abun ba, an saka shi ba, to ba za a samu zaman lafiya a ƙasar nan ba, kuma ba za a samu ci gaban da ake so ba, saboda duk wanda zai saci kuɗi dama yana da wata ƙasa da zai je saka kuɗinsa. So kaga bai da amfani. So amma kai mun ji kai dual citizenship ne gare ka, shikenan, ka zo, babu ba wani political appointment da za a baka, babu wani abu nan, illa iyaka in amma za a baka mai ba da shawara.
Shikenan.
Ka ba da shawara.
Wataƙila abin da ka gano a wancan da ya kasan, wataƙila ka ba da ya yi amfani.
za ka iya ba da shawara kaza. Ya yi amfani. To shi din ma sai mun auna shi a skeli, mun duba mun gani, kaman ba kamar yadda abin nan mafarautan Yahudawan nan suka yi mana farauta da through IMF ba. Suna zuwa suna gaya mana policy na IMF, Wanda yake deteriorating ɗin ƙasar namu, yake kashe mana ƙasa. Domin policyn IMF ne shine yake kai mu ga wannan cikin fitina da iftila'i da muke ciki.
Na'am, amma honorable, ai an jiyo Bill Gates ma yana magana cewa 'yan Najeriya ba sa biyan haraji yadda ya kamata.
To me ruwan shi da haraji? Shi ya je can ya biya harajin da ake bin sa.
Ka gani watakila saboda harkokin watakila da kasuwanci a
Yana da kasuwanci, shi ya kamata ya biya haraji, ba mu ya kamata mu biya shi haraji ba ai. In shi yake amfana da ƙasar mu, shi ya kamata ya biya mu.
Amma IMF ɗin da kake maganan zargi yanzu, ita ma an jiyo tana jin cewa ta wai ana shan wahala a ƙasar nan.
Ah, to bayan ta riga ta ba da policyn da ta kamata ta ba da na zaluntar mu, ba ita ta ba da policyn cewa a cire tallafin mai ba, a ƙara tax, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan ba? Da ita ta gaya musu. Su kuma da yake mahaukata ne, jahilai, suka ɗauka suka yi. Don hauka ce, kana gidanka wani da makwabcinka zai zo yana ce maka, ko kuma wani daga nesa zai zo yana ce maka gidanka ka ba ma iyalinka abinci su ci sau uku, ka ba su sau ɗaya. A'a, kakka ba su shinkafa yau, ka ba su tuwo gobe. A'a, kakka ba su wannan, ka ba su wannan. Ta yaya zai yiwu?
Da zai yi ba.
To abin da ke faruwa a Najeriya kenan. Wasu na can zaune a ƙasar su suna gaya mana abin da za mu yi a nan, yadda za a tafiyar da mana da tattalin arziki.
Na'am, bari mu karkare da ƙasar Amurka, inda Donald Trump zuwa yanzu a ce neman yaƙin neman zaɓe ya yi zafi tsakaninsa da wato Kamala Harris, wanda ya ƙara tsallake rijiya da baya a yunkurin da aka yi na kashe shi karo na biyu. Shin waɗannan turka-turka da yake faruwa ƙasar Amurka, me za ka iya cewa?
To abin da ke faruwa a Amurka ba sabo ba ne ba. Kuma mun san hakan zai yiwu, domin in ka duba tsakanin faɗan Isra'ila da Palestine.
Sai Ukraine da Rasha.
Yawwa. Amma fi dangana neman kashe Trump akan faɗan Palestine da yake yi.
goyon bayan Palestine
An fi nuna ganin ta nan. Saboda ana ganin cewa in ya ci, dole zai takawa Isra'ila birki akan abin da Palestine, akan abin da suke yi. Shi ya sa mutane suke ƙoƙarin su kaudar da shi, su kashe shi. In sun kashe shi, ba shi kenan ba?
Ba shi ba.
Ba shi ba takara.
Barantana ma burin sai cika na goyon bayan Falasɗina.
Balantana burin sai cika.
To wannan tsadar rayuwa da ake ta ciki, idan aka shiga irin wannan hali a ƙasa na kuncin rayuwa, talauci, ababen tsadar rayuwa, me mahukunta ya kamata su yi?
In sun ga dama, zama ake a koma teburin a zauna a duba menene ya kamata a fitar, yadda za a yi a gyaro tattalin arzikin nan. Satin da ya wuce mun yi magana na nan. Issue ɗin dala, issue ɗin man nan, dole a duba shi. Dole gwamnati ta yi shi, ta duba su. Dala personal interest ne na business na waɗansu da suke yi, shi yasa dala take sauka. Harkan Man fetur personal business ne na 'yan ciki gida wanda ba sa so abin ya koma baya.
man fetur.
Domin ya koma baya, ba a samu maƙudan biliyoyin tiriliyoyin da suke samu ba. So dole ne a kodayaushe muna magana ne da muryan da al'umman Najeriya suke ciki a irin iftila'i da bala'in da ake ciki. Shi yasa muke fitowa mu muna gaya gwamnati, muna ba su shawarwari su ji. In sun ji, su yi aiki da shi. In sun ƙi aiki da shi kuma, za su duk da abu ya balle su suka ja. Mu dai muna gaya musu. Babu mai son ƙasar shi ta kama da wuta.
Ko kaɗan.
Ko kaɗan. Ba za ka zo kana cikin gida ba kana fatan gidanka ya kama da wuta, ba zai yiwu ba.
To amma menene ra'ayinka kan tallafe-tallafe da ake raba mutane? Ka ji wani ɗan majalisa ko wani sanata ko gwamna, ko a ce wannan tallafi ne na shugaban ƙasa, ko wani minista ya ja ya rabon wani abu.
Rabon da duk za ka raba bai wuce sati guda, wata guda ka an gama cinyewa.
An cika cikin fataran, an cika cikin fataran nan. Ba zai yiwu ba, kai ba za ka iya biya wa mutum buƙatarsa ba. Aka ce kakka ba wa mutum kifi a hannu, ka koya mai yadda ake kamun kifin. Ba mu ce gwamnati sai ta ba mu duk abin da muke so ta ba mu a ƙofar gida ba, a zo a raba maka a baka ba. Ba haka muke so ba. Mu jajirtattu ne, mu manoma ne, mu mutane ne wanda Allah ya san mu dama mu 'yan kasuwa ne, muna neman mutum tun fil azal. So a baka dama a sassauta maka yadda za ka yi ka fita ka je ka yi noma, yadda za ka fita ka je ka yi kasuwancinka ka samu a cikin sauwaƙe ka ci da kanka. Ba ma buƙatan komai daga hannun gwamnati. Face wannan gwamnati ta buɗa ta rage wannan man nata, ta dole ta san yadda za ta yi ta rage wannan farashin man, wa'annan interest ɗin nan da aka jejjefa a ciki, kowa turo interest ɗin shi daga mai naira 10, a mai naira 20, mai naira 30, a mai naira kaza, duka aka tuttura har ya kai 800 da wani abin nan. Haka ake yi, haka suka yi. So dole sai an ja layi an duba shin dole a cire wa'annan interest ɗin da aka sassaka, a dawo da man nan a rage shi. Tukuna gwamnati ta duba ina ne za ta yi ta tallafawa mutane, ba wai da ba su abinci ba, ba wai da raba musu kuɗi ba, a'a, ta yanayin tsadar rayuwa yadda za su yi a samu harkan sifiri, harkan man nan, harkan taki, harkan tsaro ya inganta. To in an yi wannan, alhamdulillah.
To masha Allah. Masu kallon mu, shirin siyasar mu ayyukan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da tattauna take kasancewa da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma dan kasuwa mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A daidai lokaci za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu. Adalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda tattauna da ke kasance tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. A yanzu kuwa za mu ba ku dama da mu shigo cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin. Honorable, barkanmu da dawowa.
Yawa, barka Abdul.
To ga kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da wannan lokaci.
Eh, Haji Alisa, barka da rana, barka da ƙoƙari.
To barkan ka dai.
Ina ma bako barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Yana amsawa.
To na ji irin abubuwan da ake tattauna a siyasar mu a yau. Wata ni zan ji akan maganar shi wannan man fetur da ake ta ganin talaka kamar cewa ya samu sauƙi, Dangote ya buɗe bukatan man fetur.
Na'am.
Wata kan irin Yahudawan bai ainihin tirken man fetur ɗin da baki ɗayan shi to sun yi yawa. Ina mai tabbatar maka ko da a yanzu wani ɗan kasuwa zai ɓaɓɓata ya ce to shi zai je ya riƙa siyo mai da kuɗin shi na zuwa yana kawo wa Najeriya yana sayarwa. To ai dole sai an biya man fetur ɗin haraji na shigo da shi ƙasar Najeriya. To wannan kuɗin harajin da za su jibga mishi, to sai ya gwammace ai gwanda ma ya zo ya sayar Dangoten ma akan wannan farashin kuɗin ya zo ya sayar. Saboda haka to ba za su taɓa barin Dangote ya yi kasuwar da yake so a tsarin man fetur ɗin shi ba. Ka fahimta?
Na'am.
Saboda in ya zo ya yi wannan kasuwar, za su zo su rushe abubuwan duk da suke ganin talaka wannan, to duk za su zo su rushe wannan abun. Duk da yake da kullum dama ina ƙara gaya muku cewa ko da Dangoten yayi wannan, talaka bai zai samu sauƙin da yake tunanin zai samu ba. Tunda a yanzu ɗin a kasuwar da ake ciki a yanzu, Dangoten ai na sai da kayayyaki a kasuwa ga sanin da dama haka. Me Dangoten bai sai da? To talaka wani abu ne zai je saya a kasuwa ce wannan na Dangote ne, gashi ya samu sassauci a kan shi? Ina ganin ba shi, tun daga taliya har zuwa gishiri babu wannan abubuwan. Ni abin da nake ce mu talaka kawai ya tsaya ya koma zuwa ga Allah, kuma ya gane cewa zamani in zamani ya zo to da wuya kuma ya koma baya. Kuma ya kamata talaka ya karatun ta natsu lokacin zaɓe, ya tsaya zaɓi wanda sai ga sun cancanta, ba musu taliya ba ko wani abu, ya tsaya ya zaɓi abu wanda zai fidda musu kiɗe a cikin wuta. Ina ganin aka yi wannan shine sai magana wajen magana wannan mata ɗin nan wadda ta shiga matsala akan wannan na iyalan na mijinta da wannan sojan. To ai abubuwan da suke faruwa cikin gidan soja, kai ba ma gidan soja ba, har gidan yan sanda, wannan abubuwan yana faruwa. Ni na sani kuma na san abin da ya faru din.
A nan ma karamar hukuma ta, saboda suna cin zalin mutane fiye da yadda ba ta yi. Da sunan dai cewa yanzu ba a yin kangi ne na bayi, amma ina mai tabbatar maka in dai ka shiga hannun ɗan sanda ko ka shiga hannun soja ko mai kaki a ƙasar nan, wallahi tallahi ranka sai yayi mummunan ɓaci. Fatan mu anan Allah ubangijin ala mana ma'aikatan mu ya zauna da ƙasar mu, ya zauna da ƙasar mu lafiya. Tashi lafiya daga Habu Oga.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullah. Sai ka rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Hello?
Yawwa, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Newton daga Taraba.
To yawwa, mutanen Taraba, ina gudumawarka a cikin shirin?
Kuna ma cikin shirin na shi mutumin da ɗan taron da aka tsare na har yanzu ba sai ke shi ba. Shi soja na har yanzu ba sai ke shi ba, domin ana ba da labarin cewa sake shi.
Na'am.
Ba su sake shi ba.
Hello?
Na muna tare da kai.
Eh, na ce mutumin dan shi Navy na har yanzu ba sake shi ba, amma ana ba da labarin sake shi ba sake shi ba.
Eh, to kai ma ka ba da amsa ai.
A yana gaya mana ne cewa akan ba a sake shi ba.
Eh, har yanzu.
Labarin.
Na'am.
Eh.
Tabbas, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Insha Allah za su sake shi kuma.
To wannan haka yake, masu kallon mu, ga kiraye-kirayen ku suna ta shigowa kuma ana ta samun tangarɗa na wato sadarwa, amma dai ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da ta gudumar dangane da abin da muka tattauna. Mun tattauna batutuwa da dama da suka shafi gida Najeriya, wanda al'adar shirin ne ban kaɗo irin waɗannan batutuwa da kuma gayyato muku wato ƙwararru masana daban-daban domin yi mana fashin baki da sharhi a cikin shirin. A Honorable, kaji kiran mai wato na farko, Habu ga Kantin Sauƙi daga Dabai a jihar Katsina. Kafin wani mu ɗauki wani kiran, me za ka yi cewa?
Eh to, daman kaman yadda ya faɗa, ai mun sha faɗa, daman shi ma Dangote ɗan kasuwa ne. Kuma shi ma ya yi ne domin ya ci ribansa.
Na'am.
Eh, amma dai yadda su takurawan nasan aka takura shin ya kai ga wannan fitar da farashin, da shi ɗin ne mai wataƙilan zai fitar da farashin nasa da bai kai wannan ba.
Na'am.
Yawwa, so amma yadda suka takura shi suka kai shi bango, suka dole babu yadda zai yi, dole sakan musu akalan su juya yadda suke so. To dalilin da ya sa ya kai wannan kenan.
To amma kana ganin ko nan ba da jimawa ba Dangote zai da ya ci gashin kansa kamar yadda ya gina, tunda su waɗannan gasu da matatan mai har kusan guda huɗu sun gagara gyara, kuma su je suna saka wani ka'ida a wani gida da ba nasu?
Eh to, zai dawo ya ci gashin kansa nan gaba.
Na'am.
In ma aka ce an samu canjin gwamnati, kuma aka ce wa'annan matatun namu guda hudun sun fara aiki, kuma BUA ma na nan na gina nashi, a ce nashi ya zo ya fara aiki.
Na'am.
So in aka ce hakan, to duka za a samu sauƙi. Dole ne kowa zai zama kaman wayan sadarwa, network da ake amfani da shi tsakanin MTN, Glo da Airtel, sai ka zaɓi wanda kake so ka yi abin nan.
An hango mata mai tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya kai ziyara wato jihar Neja wa tsohon wato a shi Janar Ibrahim Badamasi Babangida, inda kuma ya tarar da wato mai baiwa shugaban kasa, tsohon mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro, Janar Ali Gusau, da kuma shi wato Janar Abdulsalami duka a gida.
Duka a gida.
To me zaka iya cewa? Mutane da yawa sun ta yi wa wannan ziyara ta fassara, duk da ma dai shi mai magana da yan Obasanjo ya ce wannan ziyara ce ta ya je shi ya taya shi murna na zagayowar na haihuwarsa, wanda an yi a lokacin ayyuka da yawa sun sha masa kai bai samu zuwa ba.
Eh to, ka san wato a matsayin da muke ciki a ƙasar nan, su tsofaffin shugabannin zaman sun su tattauna yana da mahimmanci, ba su saki abin kara zube ba.
Na'am.
Kuma haɗa kan nasu yana da mahimmanci, saboda bai yiwuwa a yanayin tarayyar da ake ciki a ƙasar nan, a yadda ake fama, dole ne su je su nema wa ƙasar nan mafita. Dole ne su zauna su duba menene zai iya ka iya biyo baya. Ai duk sun sani, sun san fitinan da ake ciki, sun san tsadar rayuwar da ake ciki, sun san irin yadda ƙasar take ciki. Kun tsofaffin sojoji ne dukansu, babu farar hula a cikinsu, ko akwai?
Babu.
Amma duka sun sani, sun shaƙi demokradiyyan, sun sani, sun yi sojan, sun sani. So sun san abin da ka iya biyo baya a irin wannan yanayin da ake ciki.
a irin wannan matsin rayuwa da aka shiga.
So dole su je su fara zama, su fara neman ya za su yi ɗaure bakin zaren yadda za a nemi mafita.
Na'am, amma wasu suna ganin cewa sun yi mamaki in dai tattaunawa abin ci gaban ƙasa ne ba a ga shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba.
To ai Buhari dama ko da yaushe dama ka san shi a gefe yake.
Ra'ayinsa daban ne shi.
Ra'ayinsa daban. Shi bai da ra'ayin da ci gaba a ƙasa.
To.
Ra'ayinsa dama irin ra'ayin su Asiwajun ne kawai, ya za a ƙuntata.
A'a, haka shine ra'ayinsu.
To ra'ayinsa ne mana. Yayi a lokacin soja mun gani, yayi a demokradiyya mun gani. So menene za a gaya mana? Da a ce lokacin sojan ne da ya yi kadai muka gani, yanzu ba a bai demokradiyyan ba wasu sun gani, da shi ne za a ce wani abu.
Na'am.
Amma yayi da demokradiyyan, shi yasa lokacin in ka je wajen su irin su Babangida, su abin da su ce maka Buhari na yara. So wanda ba su san zamaninsa ba su ne suka san, su ne suke son Buhari.
Na'am.
So kuma da suke ganin cewa shi ne kaɗai mafita. So da ya yi mun ga abin da ya biyo baya. Still abin da ya biyo baya daga mulkinsa shine ya ci gaba daga nan. Daman shi Asiwaju abin da ya faɗa ai zai ci gaba daga ayyukan kirki da Buhari ya shimfiɗa. To ayyukan kirkin kenan da Buhari ya shimfiɗa shine muke girba har yanzu.
Na'am.
Sun ci gaba, sun ɗora.
Ina aka kwana a batun tafiyan wato ƙungiyar matasa?
A to ƙungiyar matasa kullum na faɗa, son rai da son kai yana cikin ƙungiyar.
Na'am. To.
So dole sai an cire wannan. In ba a cire wannan ba, ba za ta iya kai ko ina ba.
Me kake nufi da haka, Honorable?
Na?
Me kake nufi da cewar son zuciya da son rai ya yi katutu a wannan tafiya ta matasa?
To waye ne shugaban tafiya? Ka san shi?
A aha, eh, na san, kamar zan iya cewa akwai Sharfaddin Bature daga jihar Kano, akwai wasu a irin su Abba Hikima duk dai daga jihar Kano, da wasu dai ɗaiɗaikun wasu 'yan gwagwarma, wasu 'yan jarida.
Duk wani lissafin da kake duka daga jihar Kano kake lissafi. To jihar Kano za kaɗai za ta zo ta yi mulki?
Ba ita kaɗai ba ce.
So dole sai an yi samu haɗaka.
An faɗaɗa.
Gaba ɗaya an faɗaɗa, an kawo jihohin nan 36 da FCT da bakwai. An haɗe, an samu masu kishi, masu ra'ayin kishin ƙasan tukunna, ba ra'ayin kishin kansu ba.
Na'am.
An sako su gaba tukunna, shine ake tunanin canji. Amma ba su masu ra'ayin kishin kansu ba. So in dai za ka saka kishin kanka to ba tafiya ba za ta yi kyau ba.
Na'am.
Amma ka sa kishin al'umman da ƙasar shine.
Na'am. To ga wani kira bisa Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Da fatan hawan lafiya.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Alhamdulillah, kana magana da Suleiman Adebayo Mazarin Durumi. Ina yi ma babban bakon ka fatan alkhairi, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin, na gode.
To yana amsawa.
Da zan dubi labarin da kuka yi na shi wannan magana na man fetur da ake ta turka-turka tsakanin ma'aikatan NNPC da kuma shi kamfanin Aliko Dangote. Abdul Fatah, wannan al'amari gaskiya akwai ban tsoro, wannan yana ba mu tsoro musamman mu talakawa da muka tsinci kanmu a cikin wannan hali na ha'ula'i a cikin ƙasa, wanda kuma zaka ga wato duk wasu hanyoyi da aka nema a ga talaka ya samu sauƙi, wanda ko wata ƙungiya ko kuma wani wanda yake ganin shi yana ƙaunar ƙasar nan da al'ummar ƙasar nan, sai kaga yana samun wato ƙalubale daga su wa'annan shugabannin namu. Abin da zai baka mamaki, ita wannan wato matatan mai man fetur ta Dangote, al'umma da dama suna kallon ta da idon basira da ganin cewa lalle da izinin Allah sauƙi zai samu a cikin ƙasar nan. Ba dai komai ba, domin wannan man fetur na ɗaya dai kaga ana inganta, ana samun shi a cikin ƙasa kuma ana safara shi a cikin ƙasa. To wannan yake nuna maka cewa lalle hanyoyin da za a samar da sauƙi Allah subhanahu wa ta'ala yana haikata su. Amma abun mamaki, shugabannin nan namu sai ka ji suna ta hitowa da maganganu da ba su dace ba, wanda mai hankali ma ba ya ɗauka. Yau ka ji sun ce ga yadda aka sai da mai yan bi Dangote ce ga yadda. Al'amari ne dai wanda gaskiya fi sabilillahi bai kamata ana aiwatarwa a cikin ƙasar nan ba. Ya kamata shugaban su tabbatar da cewa to su wannan al'ummomi, musamman talaka, su suka ba su amana, suka zaɓe su a ƙuri'unsu, wanda ƙarshen soyayya a Abdul Fattah, wato ka je wa maɗan siyasa ƙuri'a ka, wanda in yayi abin da ya dace tana iya sanadiyar shiga aljannarsa. Amma sai ka ga shugabanninmu suna mancewa da wannan, su dai abin da suka so ko da yaushe su ga talaka Nan cikin masifa, cikin bala'i, wanda ba daidai bane. Muna kiran su su ji tsoron Allah, su gane Allah subhanahu ta'ala zai tambaye su, kuma amana ce an kafa su. Muna roƙon Allah ya kawo mana waɗanda za su gyara ƙasar nan, su kuma aiwatar da ƙasar nan hanya madaidaiciya, waɗanda suke ƙaunar talakan ƙasar nan su fitar da su daga wannan masifa. Wannan shine gudunmuwa ta. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo, mazaunin Durumi.
Amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske. A honorable, da zuwa cikin maganganu ka kayi batun maganin kishin ƙasa. Shin yanzu, a yanzu da muke yanzu, 'yan Najeriya da yawan gaske me ya cire musu sha'awan kishin ƙasa?
Saboda irin azabtar da shugabanni da suke yi da bar suke nuna musu halin ko a kula. Sun fara sun gane kai a da yawa kashi 90 na ɗan Najeriya, in ka ce mai Najeriya za ta gyaru, zai ce maka ba ta ba gyaruwa. So kullum kuma ni ina gaya mutane kada mu cire hope akan cewa Najeriya za ta gyaru. Wallahi za ta gyaru da yardan bi'iznillahi ta'ala. Amma fa sai an samu jajirtattu mazaje wanda suke da kishin ƙasansu, kasancewa ƙasar ce a gabansu, su suke so, suna so su mai da ƙasar ta zama ƙasa tukunna kafin ƙasar ta gyaru. Amma in dai irin tafiyan nan da za a rinka tafiya ne, so haka za a yi ta tafiya kullum ana cirewa mutane hope ɗin ƙasan daga jikin zukatansu. Wanda da tutar Najeriya, mutum ba za ka iya sa tutar Najeriya a ƙasa ka taka ba, ko kuma ba za ka ga tutar Najeriya za ta faɗi ba kai sauri ka riƙe ta ba. Amma yanzu sai ka ga ma wai tattake tutar ƙasar ake yi a ƙasa, ko kuma ba ma faɗuwa ba, komai za ta yi ta yi a ƙasa, babu wanda ya damu. So kaga kishin, wannan kishin ya fita daga ciki.
To amma kana ganin cewar a ɗaiɗaikun mutane ne ko kuma ƙungiyoyi ne ko kuma gwamnati ne za ta bullo da wani abu da zai sanya kishin ƙasa? Yanzu ga ko da a taken ƙasa ake karanta, 'yan Najeriya da yawa in ka ga wanda suka damu da taken ƙasa, to jami'an tsaro ne, wanda su kuma dama wannan ka'idan su ne akan haka. A iya cewa ma jami'in tsaro ya fi ma farar hula kishin ƙasa.
Shi yasa na gaya maka ai. Na ce maka mutane da yawa, kashi 90 ɗin 'yan Najeriya sun fita daga tunanin kishin ƙasa saboda hope ɗin nasu ya fita. To wannan abin da nake gaya maka, su gwamnati su ne za su dawo da kishin ƙasa. Ta ya za su dawo da kishin ƙasa? Su nuna su ma suna son ƙasan, suna son ƙasan ta ci gaba, suna son al'umman cikin ƙasan.
Ita gwamnatin kenan.
Yawwa, ita gwamnatin ta nuna tana son 'yan ƙasan, tana son ƙasan ta ci gaba. To in suka yi wannan, so mutane za su dawo da son ki na ƙasar tasu. So shi yasa.
To a ƙarshe, idan muka leƙa jihar Katsina, kasancewar ma da mintuna kaɗan da suka rage mana, kuma ga kira-kira suna ta shigowa, suna ta yankewa. Mu kalli jihar Katsina take fama da harkar matsalar tsaro da irin yadda gwamna ya jajirce da komai. Me za ka iya cewa dangane da ɗaukan nauyin ɗalibai 68 da gwamnatin jihar ta Katsina ta yi na tura su ƙasar China domin nemo wasu ilmummuka daban-daban?
Eto gaskiya ya yi hoɓɓasa kuma ya yi ƙoƙari. Wato irin ra'ayina kenan da a rinka samun hazaƙan ɗalibai ana fita da su domin ƙaro ilimi na kimiyya da fasaha a zamanance, yadda za a zo a yi abin. Yanzu harkan yaƙin nan ba wai bindiga ce kaɗai, wai ka tura soja filin daga ya riƙe bindiga ba da igwa ba, ba shine yaƙi ba fa. Ba shine kaɗai yaƙi ba. Yaƙin da ake yi da kimiyya da fasaha ake yaƙin. Yaro ya je ya koyi sarrafa drone, ya koyi ƙera drone, ya san yadda za a yi operating ɗin drone ɗin nan, da inda zai je ya je ya sauke ko guban da zai kashe wa'annan mutanen, ko kuma ya je ya harbe su, ko kuma ya je ya aje bom. Abin da ya kamata mu yi focusing a kai kenan. Kana daga cikin studiyon ka kana controlling, kana kallon ƙasar ka ga baki ɗaya, ga inda take, ga inda 'yan ta'adda suke, ga abin da suke, ga inda kake tura kayan yaƙin ka suna zuwa suna aiwatarwa. Sojoji ana tura su ne a filin daga gaba da gaba. Yaƙin sunkuru yanzu an koma yin shi da kimiyya da fasaha. Abin da ake yi kenan. Ba wai kai ta tura sojoji da abin da makamai ba, suna hawa tsaunuka, suna motoci ba su hawa, wata motan ta tungule nan, yan bande sun biyo su sun gudu sun bar mota nan, sun yi wannan, duk ba shi ne ba.
Na'ura ɗaya ta drone, kana zaune kana operating ɗinta a ɗakinka, at your comfort zone, kana operating ɗinta, kana aika ta, tana yi mai samo maka bayanai, kana yin abin da kake so. So hakan da ya yi, Allah ya sa su kuma ɗaliban da aka tura su je su yi karatun da aka kai su, su je su yi, kuma su dawo mana, kuma su amfani jihar tasa da ƙasar tamu baki ɗaya. Shine fatan mu.
Na'am.
Da duk gwamnoni za su bi wannan su ci gaba, kowane gwamna ya samu hazaƙan doktoci, abin nan likitoci, abin nan injiniyoyi da sauran abubuwa haka, su rinka fitar da su ana abin nan koya musu.
Kana yawwa.
To da za mu ci gaba.
Ko ra'ayinka ya zo daidai da na shi Alhaji Atiku Abubakar na cewa ita wannan gwamnati ɗin tana ƙoƙarin wato a toye 'yancin ɗan adam na faɗin albarkacin baki, na ganin cewar yadda DSS a kwanakin baya suka kama wato shi shugaban ƙungiyar ƙwadago Joe Ajaero da kuma Omoyele Sowore da dai wasu, da zuwa ofishin Serap da dai makamantansu.
To a kwanaki mun yi maganan haka. Siyasa faɗi 'yancin bakinka ne.
Na'am.
Ita ce siyasa. Ka fito ka faɗi abin da yake maka zafi da abin da ke maka ciwo da abin da ke maka daɗi a gwamnati. Ka fito ka ce yau gwamnati ba ta yi adalci ba a waje kaza, ba ta yi daidai ba a waje kaza. Kundin tsarin mulki ne baka wannan dama ka yi.
Na'am.
Ba wai yin kanka ba ne ba, kundin tsarin mulkin ƙasan ne, abin da ya kawo gwamnatin shi ya kai baka dama ka yi wannan furucin.
Na'am. Babu laifi.
Babu laifi.
Na'am.
Laifi ɗaya a ce ka nemi tada hankali, zaune tsaye, ka nemi yadda za ka yi ka gaya za a yi a tarwatsa ƙasar, shine laifi.
Na'am.
Amma ba wai ka nemi ka fito ka ce wa gwamnati kun yi kaza ba daidai ba ne ba, ku yi kaza, ku yi kaza, ku gyara kaza, ku yi kaza ba. Ba shi ne ba, nan ba laifi ba ne ba.
Na'am.
So muna ƙoƙarin mu gani, kuma gwamnati na ƙoƙarin take wannan sawun na wannan haƙƙin, amma insha Allah ba za su yi ba, kuma ba za su yi ba saboda su ma sun amfana ga wannan abu.
To. Na'am.
Shi kansa Asiwajun ya amfana. In ana maganan kamar yadda Shehu Sani ya faɗa kwanaki, ya ce shi ne abin Asiwaju shi ne shugaban, shi ne uban 'yan tawaye na ƙasa.
Eh. To fa.
Ba haka ya faɗa ba?
Haka ya faɗa a shafinsa.
Ya ce shi ne uban, ba wai ma a shafinsa ba, gar da gar ranar Democracy Day.
Mm, Na'am, na'am.
A gabansa a gabansa ya ce ka saki 'yan EndSARS, yaran da suka yi EndSARS ka sake su.
Oh, eh. Na tuna.
Ka saki ma yanzu muna kira ka saki duk wanda suka yi End Bad Government, ka sake su su ma. Saboda su ma koyi suka yi daga wajenka.
Ƙwarai da gaske.
Shi ya koya musu, shi ya fa nuna musu yadda za su yi, kuma dole ne ya yi kamata ya sake su.
Na'am.
Saboda ba huruminsa ba ne ba, bai da iko, bai dace ba. Suna fitar da furucin abin da ke zukatansu ne suke nunawa. So dole ne, demokradiyya ake, ba mulkin soja ba. In demokradiyya ne an baka dama ka fito ka nuna bacin ranka, ka nuna ba a maka daidai ba, ka faɗa. So saboda haka ina kira ga shi shugaban ƙasa Asiwaju ya yi magana da waɗanda jami'an tsaro a saki waɗannan mutanen, a ba su damansu.
Na'am. Na'am.
Yawwa.
To baya ga waɗannan matsaloli ɗin, 'yan ƙasa menene kiran ka gare su, musamman ma ganin cewar sau da dama mukan mai da kanmu baya, mutanen nan kullum 'yan siyasa a ce kaza a ce kaza, amma har yanzu 'yan ƙasa suna da imanin suna jiran su ga wani ɗan siyasa da ya musu alkawari ya cika musu.
A'a, ba wai babu ɗan siyasan da ya alkawari ya cika ba fa, akwai 'yan siyasan da suke ƙoƙarin cikawa.
Eh, ina nufin wanda suka yi suka yi suka gagara cikawa, musamman ma gwamnatoci da suke zuwa. Gwamnati nake magana, ba ma 'yan siyasa ba.
Ok.
A ce musu mun yi alkawarin samar da wutar lantarki, magance muku matsalar ruwan sha, ilimi, lafiya. Tun daga lokacin da aka fara siyasa a ƙasar nan kullum sai an yi yaƙin neman zaɓe da waɗannan batutuwa.
To shi yasa nake gaya kullum muna buƙatar masu kishin ƙasa tukunna. Kishin ƙasa shine na ɗaya.
Na'am.
Tukunna ka san menene al'ummanka ke so. In kana da kishin ƙasarka, to za ka ba su abin da ka yi musu alkawarin za ka ba su, ko baka ba su kashi 100 ba, za ka ba su kashi 50.
Ƙwarai.
The next time za ka sake ba su kashi 50 ko 30 a ciki.
Na'am.
So tun zamanin su abin nan su Aminu Kano muke jin labarin za a gyara wuta, za a yi wannan, za a yi wannan, za mu muku wannan, za a muku wannan, amma har yanzu abin yaƙi. Ba wutan, ba hanyoyin, ba ruwa, Ba asibitoci, ba komai har yanzu.
Ba ruwa, ba asibitoci. Subhanallah. To menene kiran ka ga talakawan ƙasar nan?
Kirana ga talakawan ƙasa su ci gaba da addu'a, alƙunut ɗin nan su riƙe shi hannu bibbiyu, a rinƙa fitowa masallatai ana yin alƙunut. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Wanda suke son mu a ƙasan nan, Allah ka dawamar da su. Wanda ba sa son mu a ƙasan nan, Allah kawo mana hanyar da zai cire mana su daga ƙasan nan. Shine da abin da nake kira ga al'umma.
To kira ga su gwamnatoci fa?
Gwamnatoci su gyara halayensu,
To.
su gyara, su kyautata niyyarsu. Alƙawarrukan da suka wa mutane su yi ƙoƙari su cika.
Na'am.
Yawwa, addu'an talaka bai faɗuwa ƙasa, especially a wannan situation ɗin da ake ciki, ƙangin da ake ciki da fitina da tashin hankali.
Na'am.
In talaka ya koma ɗaki ya yi kuka, ya yi kuka, ya gaya wa Allah, ya gaya wa Allah, to ina kyautata zaton in bai karɓi ta nan ba zai karɓi ta wani wajen.
Na'am.
In ya kyautata niyyarsa. Yawwa.
To wannan haka yake. Ina ganin Honorable za mu yi ban kwana daidai wannan lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ansa wannan gayyata da kai a daidai wannan rana. Haka kuma za mu ce muna godiya ƙwarai da gaske a madadin masu kallo. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji muhimman batutuwa da suka shafi Najeriya wanda muka tattauna a kansu, kama daga matar sojan nan, sai kuma batun maganar man fetur, sai kuma batun maganar ambaliya, wato siyasar Edo, batun magana tsokaci akan gwamnan Zamfara, batun maganar da ya yi da kuma irin shawarwari da Honorable ya bayar, wanda yana ganin bai ma kamata gwamnan Zamfara wannan abun ya bata masa lokaci ko kuma ya karkatar da hankalinsa wajen wato abun da yake na gina jihar Zamfara ba. Honorable yana ganin cewar maimakon a tsaya ana ta wancan maganan, gwara kawai a zo a dubi jihar Zamfara kamar yadda suka ta a gaba, ya ci gaba da daura ta akan hanyoyin da za ta dinga samun nasara da dai makamantansu. Jihar Zamfara jiha ce wanda aka sani cewar a yanzu take tasowa kuma tana da albarkatun ƙasa, sannan kuma a wajen ne kuma aka samu talauci ya yi katutu a wannan wuri ɗin da dai makamantansu. Sannan mun tattauna akan shawarwari da kuma kishin ƙasa da kuma tafiyar matasa da dai makamantansu. A daidai wannan lokaci za mu dasa aya a cikin shirin, alabashi da muka samu wani lokacin Honorable da ya wannan shiri ya zama masa kamar wato gida ne a yanzu, domin ko kullum sai mun takura shi, mun je mun kwamuso shi, mun kawo shi cikin shiri din. Yana ta kuma ƙoƙari, bai taɓa dai ba mu kunya na cewar a bai dai samu zuwa ba. In baya gari baya gari, kuma yana nan yakan yi ƙoƙari ya zo. To muna godiya ƙwarai da gaske. Sai kuma masu kallo da kuka tsaya kuka kalla har ma kuka iya, muna ba ku haƙuri na rashin samun kyakkyawan sadarwa, domin kiran da ya shigo sai kuma ya yanke, ba daga wajen mu ba ne. Tare da fatan za a gafarce mu, aka mu gudu tare mu tsira tare. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1. Sai kuma abokan shin aiki na da suka taya shirin ya zo muku, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamil Gombe, nake mana fatan mu ne cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.